هو درة وكلؤلؤ مرجان، هو زاد أمتنا وخير زمان، هو دمعة، هو صرخة ببيان، هو ذلك العلامة الرباني.
Babban imam na masallacin da ke Abuja wanda aka fi sani da National Mosque Abuja. Malam Imam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanka da kasancewa da Africa TV.
Yawa, barkanmu da saduwa.
Malam, da farko masu kallon mu za su so su ji sunan malam da kuma takaitaccen tarihin malam.
To, ni sunana Musa Muhammad Inuwa. Ni haifaffe ne kuma mazaunin garin Jos. Nan mahaifina ma aka haife shi. Mahaifiyata zuwa Jos ta yi daga dangin, wato dangin ta na wajen uwa daga jihar Bauchi, ƙasar Katagum kuma Shira Local Government, a wani gari da ake kiransa Dango. Amma mahaifinta mutumin Gantsa ne a cikin jihar Jigawa, Abuji Local Government. Allah da ikonsa, Allah ya haɗa su kuma suka same mu, ni ne na fari a cikin abin da Allah ya ba su na zuriya. Mu dukanmu rayayyu mu bakwai ne, biyar ɗaki ɗaya, biyu ɗaki ɗaya. Amma a cikin mu bakwai yanzu mu shida muka rage. Ɗaya Allah ya mata rasuwa, Allah ya ji kanta ya mata gafara. Na yi karatu na Alƙur'ani, har yanzu ina kan karatun Alƙur'ani. Na yi karatun nan a makarantu guda biyu a cikin garin Jos. Da farko an sa ni a wata makaranta ta Malam Nuhu, Allah da ikonsa a layin sarki na Jos, amma Allah bai sa na ci gaba ba a karatun. Sai aka cire ni aka sa ni a makarantar Malam Abubakar, Allah ya ji kansa ya masa rahma, ya rasu. A nan na yi karatu, a nan na sauka Alƙur'ani. Sannan daga baya kuma ɗansa ya zo, Malam Shitu, muna kiransa Malam Ƙarami, ya zo ya ci gaba tare da mu, yana ɗaukar mu, yana muna yin karatun har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai ni shekara ta 1963. Sai na bar Jos na tafi Maiduguri don yin karatun Alkur'ani. To amma lokacin da na tafi Maiduguri sai na tarar da abin da ba zan iya daurewa ba. Mu mutanen Jos da wuya yadda muka waye a sami yaro ƙarami ya girma Jos ɗin kuma ya je yana bara. Wannan barar ita ta kore ni. Na bar karatu na zo na dawo a cikin garin Jos. Daga nan dai kuma aka ci gaba ana rayuwa, ana zuwa makarantar littattafai, kuma alhamdulillah wasu daga cikin malumana na littattafai Allah ya musu rama, kamar Malam Muhammadu ɗan Malam Barau Mai Lawali da kuma Malam Abubakar wanda ya yi liman a masallacin 'yan taya, sannan kuma da Malam Sa'idu wanda shi kaɗai ne yanzu a raye. Allah ya ji kansu wanda suka rasu, shi kuma Allah ya tsawaita mana ransa. To bayan wannan karatu 1969 sai na tafi makarantar Arabiya da ke Kano. Na kama karatu a SAS har zuwa 1972. Muka fita a cikin Disamba 1972, don a lokacin a Disamba ake ta gama karatu. To bayan nan 1973 kuma sai na tafi wato ABU Zaria. A nan na yi karatu na diploma in Sharia and Civil Law. A nan na karanta law na ƙasar nan, na karanta kuma shari'a ta musulunci. To daga nan sai na zo na fara aikin gwamnati. Na bar aikin gwamnati 1982. Daga nan na dawo Abuja, daga 82 na Abuja har zuwa yau. Na yi aikin gwamnati a Abuja, amma daga baya na yi ritaya don in tsaya aikin Allah, aikin masallaci. Yanzu shi nake yi, aiki na wa'azi da karantar da addini da kuma zuwa ƙauyuka don yaɗa koyarwa ta addinin musulunci.
To alhamdulillah, Malam Allah saka da To sai kuma malam, a tambayar mu ta gaba ita ce, wani irin ci gaba aka samu tun da aka kafa wannan masallaci, wato muna nufin kamar ci gaba da aka samu na al'ummar musulmai a birnin Abuja.
Amin, amin. Na'am. To alhamdulillah, Allah da ikonsa bisa lutufinsa da rahmarsa ya sa da na zo mun haɗu da ‘yan uwa musulmi. Zan iya lissafta wasu daga cikin waɗanda muka haɗu da su, kamar marigayi A.S. Musa, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Sannan kamar marigayi General Batsa, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Kamar a Sheikh Zailani, wanda yake ɗan uwa ne, shi bai rasu ba, yana nan da rai, kuma sunan mahaifina ne, don haka nake kiransa babana. Sannan kuma akwai Alhaji Shehu Bamalli, wanda tare da shi muka zauna kuma unguwa ɗaya muke a Area 1. Yana cikin shugabanni masu ƙwazo wajen kula da al'amuran addini. Sannan sai Malam Abdulwahid, wanda shi ne liman yanzu ma a Area 1, masallacin Area 1. Sannan akwai waɗansu da muka haɗu da su daga baya, bayan haɗuwa da waɗannan da farko, kaman su Sheikh Bashir Sambo, Allah ya ji kansa ya masa rahama, wanda ya ba mu shugabanci kyakkyawa, ya kuma yi iya iyawarsa wajen wato ɗawainiya da ni da yi mun hidima, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Sannan kuma har yanzu mun sadu da kaman Alhaji Ibrahim Saulawa, wanda shi ma yana kan harkar addinin musulunci har zuwa yau. Yanzu haka ma ya gaba gawurtacciyar makaranta a Katsina wanda ake kiranta Islamic Academy. Tana nan yana kai, kuma yana nan a Abuja ma yana ta hidimar addini. To muna tare da waɗannan bayin Allah, muna tafiya ƙauyuka don yin wa'azi, kuma har Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa na bar Area 1 na koma Zone 1, sannan kuma na bar masallacin Area 1 na dawo National Mosque a 1991. Daga 1991 zuwa yau ina nan a wannan masallaci. Kuma alhamdulillahi, daga wannan masallaci ana samun shugabanta da kuma ɗaukan ɗawainiyar al'umman musulmi na duk Abuja baki ɗaya. Ba ma Abuja ba, har sauran jihohi da duk Allah ya sa suka yi tuntuɓe da hidimar da za ta kawo su Abuja ko neman taimako da za su iso masallacin Abuja. Mun yayata musulunci kuma muna kan yayata shi, mun ɗaiɗaita shi a wurare daban-daban. Akwai garuruwa da suka musulunta wanda da ba ma musulmin, amma yanzu dukkansu musulmi ne. Ba wa zan iya lissafta maka ba don suna da yawa, amma alhamdulillahi ci gaba na musulunci ya ci gaba. Yanzu a ƙarƙashin wato wannan ƙoƙari da muke yi, Allah ya taimake mu, muna da masallatai a yanzu na Juma'a wanda ba su gaza guda 100 ba a nan cikin wato babban birnin tarayya da kuma kewayenta baki ɗaya. Banda masallatai waɗanda ake kamsu salawat, wato banda masallatan da limamai ratibai suke ciki, muna da masallatai yanzu sama da 100 waɗanda suke suna ɗaukar wato hidimar al'umman musulmi wajen yin sallar Juma'a. Alhamdulillah, mun gode Allah da samun wannan, wanda a lokacin da muka fara ba mu da masallatai guda 10, amma yanzu muna da sama da 100, kuma suna nan suna daɗa yaɗuwa, ana daɗa samun garuruwan da za a buɗe. Ko mako mai zuwa ma in Allah ya yarda akwai masallacin da Za a buɗe na Juma'a.
Alhamdulillah malam, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Malam, tambayar mu ta ƙarshe, ko kuma mu ce wata nasiha kake da ita ga al'ummar musulmai baki ɗaya?
To, nasiha da nake da ita ga al'ummar musulmai nasiha ce da Allah Tabaraka wa Ta'ala kullum yake jaddada mana a cikin Alƙur'aninsa. Yake cewa: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku waɗanda kuke mutane, ku bautata wa Ubangijinku. To bautan nan ko da za a yi, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana irin bautar da za mu yi. Baki ya yi, zuciya ta yi, harshe ya yi, gaɓoɓi su yi bautar Allah, wanda ya haɗa da salloli da wato azumi da barin ma wannan ƙasar a tafi ƙasashen, wato ƙasar Ubangiji ta Makka, a je a yi aikin haji ko umra, duk yana cikin ibadun da za a yi. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana mana umarni da cewa mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuwa alhamdulillah, ina fatan al'umman musulmi za mu tsaya kan bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi Allah mu kaɗaita shi, mu bautata masa. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu girmama shi, mu ƙaunace shi, mu taimaki da'awa da ya fara yi na kiran al'umma zuwa ga a duniya baki ɗaya. Sannan kuma mu taimaki junanmu wajen zaman lafiya tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba. Sannan mu taimaki ‘ya'yayenmu da jikokinmu wajen tarbiyyantar da su musulunci, mu tarbiyyantar da su tarbiyya ta musulunci. Ta nan ne za mu samu kyakkyawar rayuwa ta nan duniya da kuma kyakkyawar rayuwa ta gobe lahira. Ba a ce ba mu yi zaman banza, a'a, Allah bai son zaman banza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai son zaman banza. Duk inda muke mu tsaya tsayin daka, mu ga muna sana'o'i, muna ayyukan da za mu ciyar da kanmu gaba, ba muna zaman kashe wando ba, wanda musulunci bai yarda da wannan zaman kashe wando ba. Wannan shine ɗan abin da zan faɗa na faɗakar da mutane da kuma yi ba su shawara da yin nasiha gare su.
Alhamdulillah, malam, a cikin bayanin ka na ji ka ambaci amana, to za mu so mu ɗan ji ma'anar amana a musulunci, malam.
To, amana a musulunci, an Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana. Shi Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halicci amana, ya kuma sanya ta a tsakaninmu mu riƙe ta, mu kuma amincewa juna. Amanan nan tana da wuya, don abu ne da sai ka yi yaƙi da zuciyarka tukunna za ka yi nasara kan riƙe ta. Idan kai malamin makaranta ne, amana ce a wuyanka ka koyar da ɗalibai abin da Allah yake so a koyar da su. Idan kai ma'aikaci ne na kanka, Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallama suna yi maka umarni da ka yi amana akan duk abin da kake yi na hulɗarka da abokan hulɗa da kuke yi. Idan kai wato ɗan siyasa ne, tunda yanzu zamanin siyasa ne, to a same ka mai amana. Za ka riƙe amana, za ka kuma tsare amanar, sannan an danƙa amanar wani matsayi a hannunka, lallai ka tabbatar ka riƙe. Ba kai ɗaya ba ɗan siyasa, hatta shugaban ƙasa, gwamnan jiha, mataimakin shugaban ƙasa, mataimakin gwamnan jiha, kwamishinoni, ministoci da kuma ciyamomi na local governments, dukansu Allah ya wajabta musu su riƙe amana. Amanan nan ta magana ce, amanan nan ta aiki ne, amanan nan ta dukiyar jama'a ce, wajibi ne a riƙe. Idan ba a riƙe ba, gobe za a haɗu da Ubangiji kuma a shiga cikin ƙanakayi, Allah ya kiyaye mu. Don haka amana Babbar aba ce da za a riƙe. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don ya nuna muhimmancin amana, yake cewa idan mutum ya zo gare ka zai yi magana da kai, ya waiwaya bayansa, damansa, hagunsa, sannan ya yi magana da kai, to ya nuna wani baya son wani ya ji wannan magana. Kai ma kar ka bar wani ya ji wannan magana. Kaga ta zamo amana a kanka, ka riƙe ta, ka tsare ta, kuma kada wani daban ya ji. Wannan shine amana, kuma yadda ake son a riƙe amana kenan.
Alhamdulillah, malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara girma da daraja da kuma imani.
Amin, amin. Amin. Amin.
هو درة وكلؤلؤ مرجان، هو زاد أمتنا وخير زمان، هو دمعة، هو صرخة ببيان، هو ذلك